أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إدغام الحرفين المتقاربين والمتجانسين في كلمة وفي كلمتين. باب إدغام المتقاربين da kuma al-idghamul mutajanisain a cikin kalma ɗaya da kuma a cikin kalma biyu. A daidai baiti na 132, al-Imam Shatibi yake cewa: wa in kalmatun harfan fiha taqaraba fa idghamuhu lil qaf fil kaf mujtala, wa hadha idha ma qablahu mutaharrikun mubin wa ba'da al kaf mimun takhallala, kayarzuqukum wathaqkum wa khalaqkum wa mithaqakum azhir wa narzuquka jala. Wa in kalmatun harfan fiha taqaraba, idan a cikin kalma kwara ɗaya ya zama harfa guda biyu sun yi taqarubi, sun yi kusa da juna a wajen mafita da wajen sifa, ko kuma sun yi kusa a mafita sun saba a wurin sifa, to sai ce fa idghamuhu lil qafi fil kafi mujtala, yin idgamin qafin a cikin kafin, to sai ce mujtala. Wannan shine bayyanannen magana shahararra wadda malamai suka ce in kafin ta zo farko da wasalinta, sannan kafin ta zo ta biyu, kuma dukansu a cikin kalma ɗaya, to za a shigar da kafin a cikin kafin. An gane ko? Amma a cikin wannan babin kafin ba ta shiga cikin kafin a cikin kalma ɗaya, kafin ce kawai take shiga a cikin kafin. Wa hada idza ma qablahu mutaharrikun mubinun wa ba'da al-kafi mimun takhallala. Akwai sharuɗa wa'anda suke tabbata kafin a yi idgami, sai ya zama kafin da kafin sun haɗa wasu sharuɗa guda biyu wa'anda in sun cika, to sannan za a yi idgamin kafin a cikin kafin. Sai ce wa hada idza ma qablahu mutaharrikun. Sharadi na farko shine shi kafin wanda za a shiga a cikin kafin, to gabanin shi ya zama harfi ne mai wasali ba mai ɗauri ba ne, ya zama harfi ne mai wasali ba mai ɗauri ba, mubinun kuma bayyananne, harfin ya zama bayyananne kuma mai bayyanannen wasali. Wa ba'dal kafi, sannan bayan kafin ita ta biyu wadda za a shiga da kafin a cikin ta, mimun ya zama bayan ta an samu mimul jam'i, ya zama an samu mimul jam'i, shine wa ba'dal kafi mimun, bayan kafin ɗin nan to sai a samu mimul jam'i. To sai ce takhallala, da wancan harbi mutaharrik da kuma mimul jam'i takhallala, sai su sanya kafin da kafin tsakiya. Takhallala shine abin da ya sanya ku tsakiya. Kaga sun killace ga harbi mai wasali can, ga mimul jam'i, sun sa kafin da kafin tsakiya, to shine takhallala, sun sa su tsakiya. Sai ya kawo misali kai yarzuqukum, kaga yarzuqukum, idan ka ce yarzuqukum, kaga an samu kafin da damma, kuma an samu kafin. Gabanin kafin an samu harfi mai damma zayin, bayan kafin an samu mimul jam'i yarzuqukum. To kaga zaka ce yarzuqukum, yarzuqukum, ka shiga da kafin a cikin kafin, al-idgham al-mahd, tsantsa idgami, yarzuqukum. Haka ma suka ce wa taqakum bi, kaga kafin ta zo, sannan bayan ta kuma an samu kafin, gabanin kafin an samu harfi mai wasali, bayan kafin kuma an samu mimul jam'i. Kaga wa taqakum, sai ka ce wa takkum, wa takkum, ka shiga da kafin a cikin kafin domin sharuɗa sun haɗu. Khalaqakum, kaga khalaqakum, kafin ta zo da kafin, kuma kowanne ya zo akan sharɗin shi. Sai ka idgamul mutaqaribaini al-kabir, sai ka ce khalaqakum, Allahu alladhi khalaqakum, ka shiga da kafin a cikin kafin. Sai ya ce wa mithaqakum azhir wa narzuquka jala. Mithaqakum, mun samu kafin, bayan kafin mun samu kafin. Me ya zo gabanin kafin? Harfi mai ɗauri alif, kaga ba a samu taharik ba.
Bayan kafin me aka samu? Mimul jam'i. Kenan wannan sharadi ya faɗi. An samu sharadin farko na a samu harfi mai wasali, to ya faɗi, don a nan an samu harfi mai ɗauri, shine alif. To nan me yake nuni? Sai ce azhir, kai izhari. Shine ka cewa wa mithaqakum azhir. Kalmar mithaqa, to kai izharin ta domin sharadi na farko ya faɗi. Sharadin farko ya faɗi. Sai ka ce mithaqakum, ba ka ce mithaqakum, ha, mithaqakum, kai izhari. Wa narzuquka, haka nan wannan kalma ta narzuquka, nahnu narzuquk. To kaga mun samu kafin, kuma mun samu kafin. Gabanin kafin mun sami harfi mai damma, shine zayun. Amma bayan kafin ba mimul jam'i, shi ma kaga ya faɗi. Azhir, shi ma ka izhari. Sai ka ce nahnu narzuquka, ba ka ce nahnu narzuquka, a narzuquka, ka izharin su, saboda mi? An rasa sharadin mimul jam'i. Can baya kuma an rasa sharadin harafi mutaharrik gabanin kafin. Yanzu kuma bayan kafin an rasa mimul jam'i. To wa'annan sharuɗa guda biyu ko faɗi daga cikin su, to ƙa'ida ta sake, an kuma izhari maimakon idgami. Mun fahimci wannan ko? Na'am. Wa idghamu dhi tahrim talaqakunna qul ahaqqu wa bit ta'nith wal jam'i uthqila. Yace wa idghamu dhi tahrim, wannan idgami da ke cikin suratul tahrim shine dhi tahrim. Idgamin da ke cikin suratul tahrim inda Allah ke cewa asa rabbuhu in tallaqakunna, to wannan kalma ta in tallaqakunna, sai ce to yin idgami a haqqu shi bai dacewa. Sai ka ce asa rabbuhu in tallaqkunna, asa rabbuhu in tallaqkunna, sai ka idgami. Sai ce wa bi ta'anifi, amma kuma lura da cewa ta'anifi ne wurin ba namiji ba ne, wal jam'i kuma jam'in na mata ne ba na maza ba ne, ba mimul jam'i, an dai samu nunin niswa ta mata. To sai ce ufqila. To in ka lura da haka sai ka ce idgami yayi nauyi, to sai ka izhari, sai ka ce tallaqa kunna. Kenan ufqila idgamin yayi nauyi wanda aka ce ai farko, to sai ka izhari. Abin da yake so ya ga mana a wannan kalma shine tallaqa kunna tana da jawaz wajhaini, imma ka idgami wa imma ka izhari. Mu lura cewa kafin ta shiga cikin kafin a cikin kalma ɗaya, kuma a nan kawai ya tsaya, bai ce kafin na shiga cikin kafin ba, kuma bai kawo wani harafi wanda ka shiga cikin wani ba, banda kawai kafin da kafin. To wannan shine kawai a cikin kalma ɗaya a wurin idgamul mutaqaribaini da mutajanisaini. Shi mutamassilaini can da muka yi farko mun faɗi nashi na kalma ɗaya, manasikakum da kuma salakakum, su kawai. To shi ko wannan mutaqaribaini a cikin kalma ɗaya, to shine kawai kafin ta shiga cikin kafin. Kuma ko shi wa'annan wurare da muka faɗa, banda ita kafin ta shiga cikin kafin, kafin ba ta shiga cikin kafin. Mun fahimci wannan ko? To sai faɗa a cikin maganar idgamin a cikin kalma biyu. Wa mahma yakuna kilmataini fa mudghamun awailu kilmil baiti ba'du ala alwila shifa lam taduk nafsan biha rum dawadanin fawa kana dha husnin sa'a minhu qad jala. Wa mahma yakuna kilmataini, to duk yadda aka samu harufa guda biyu mutaqarabaini ko mutajanisaini a cikin kalmomi guda biyu, ɗaya ƙarshen kalma ta farko, na biyu a cikin farkon kalma ta biyu, ko mutaqarabaini ko mutajanisaini. To sai ce idan aka samu haka fa mudghamun, lalle tabbas za a yi idgami awailu kilmil baiti, harfan farko a cikin kalmomin baiti mai zuwa, shi za ce ba'adu alal wila, wato baitin da ya zo bayan wannan alal wila bisa tsari, bisa tsari. Harfan su ne guda 16. Shifa lam tadiq nafsan biha rum dawadanin tawa kana dha husnin sa'a minhu qad jala. Shinun, lamun, ta'un, nunun, ba'un, ra'un, dalun, tha'un, kafun, zalun, Ha'un, sinun, mimun, qafun, jimun. To wayannan harfa guda 16 su ne al-Imam Susi yake tadawuli, yake jewadi tsakanin su, wanga ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya fada cikin wannan, wannan ya fado cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan, tsakanin wayannan guda 16. Amma ba ya ban mana shi buɗe ba ne akan cewa duk wanda muka ga dama, zai mana bayanin kwata-kwata yadda kowanne daga cikin su ke shiga cikin wani. Ba wai ya buɗe mana kowa ba ne ya ce wannan 16 duk wanda ka ga dama ka shigar da wanga cikin wanga, a'a, zai yi mana bayani a nan gaba. Amma dai yana nuna mana cewa wayannan harfa guda 16 to cikin su ne ake tadawuli, ake bayayya, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan a wurin al-idgamul mutaqaribaini da kuma al-idgamul mutajanisaini. Mun fahimta wannan ko? Idza lam yunawwan aw yakun ta mukhatabin wa ma laysa majzuman wala mutathaqila. Yace idza lam yunawwan, akwai wasu sharuɗa guda huɗu, ko kuma akwai wasu abubuwa guda huɗu da muke kira mawani'ul idghamil kabir, wato abubuwan da ke hana yin idgami. Su wayannan sharuɗa guda huɗu ko kuma ƙa'idodi guda huɗu, idan suka zo to suna hana idgamin a aiwatar da shi baki ɗaya, ba za a yi idgamin ba. Sai ce idza lam yunawwan, da sharadin cewa cikin haruffan guda biyu mata ƙara baini ko mata janisaini, na farko cikin su ya zama ba mai tanwini ba, kai ya zama mai tanwini. Kamar ka ce fi zulumatin thalath, tsakanin ta'un da ta'un akwai taqarubi, akwai taqarubi. Fi zulumatin thalath, kaga na farko zulumatin tanwini gare, to yaya zaka shigar da ta'un mai tanwini cikin ta'un? Ba zai shiga ba. To da haka ba a shigar da mai tanwini ko da sun zama taqarubaini, to mai tanwini baya shiga cikin na gaba gare shi. Ba ka cewa fi zulumat thalath, a fi zulumatin thalath, tanwini ya hana idgami. To shine idza lam yunawwan aw yakun ta mukhatabin, kuma kada ya zama ta mukhatabin ce ta abokin magana, wato ta'un ta abokin magana. Mun fahimci wannan ko? Kamar ka ce ji'ta shay'an imra, laqad ji'ta shay'an imra. Kaga kalmar ji'ta wannan ta'ul mukhatab ce, ta'ul mukhatab ta abokin magana. Ji'ta shay'an imra, ji'ta shay'an nukura. To in kaga haka, tunda an samu ta mukhatabin, to ba a shigar da ita cikin na gaba. Ba ka cewa khalaqta dina, khalaqta ta zama ta'ul mukhatab, kuma ta'un da ta'un mutajanisani mai tasa ɗaya. To ba ka cewa khalaq dina, ba za ka idgami ba, sai ka izhari khalaqta dina, domin ta'un ta farko ta zama ta mukhatabi, ta abokin magana ce, ba a shigar da ta'ul mukhatab a cikin na gaba. An fahimci wannan ko? Na'am. Haka ma ji'ita shay'an imra, kaga ji'ita shay tsakanin ta'un da shine akwai taqarubi, shi ma ba a shigarwa saboda mi da an samu ta'ul mukhatab. Wa ma laysa majzuman, haka nan kuma idan na farko ya zama majzum ne bi harfi jazmin, wani harfi can gabani ko wani abu ya mai jazma, to shi ma ba za a shigar da shi ciki ba, ba za a shigar da shi cikin na biyu ba. In ya zama ma'ana an ɗebe wani abu a cikin wannan kalma saboda dalilin jazma da aka yi. Misali kamar ka ce walam yu'ta sa'atan min al-mal, walam yu'ta sa'atan, tsakanin ta'un da sinun akwai taqarubi, walam yu'ta sa'atan min al-mal. To amma asalin kalma shine yu'ta, akwai alif al-illa, kenan ya zama mu'tal al-akhar bil alif. Yu'ta fi'l mudari'un mu'tal al-akhar bil alif, kaga sai ka ce yu'ta, to sai ka ce walam, kaga lam harfu nafyin wa jazmin, kaga walam yu'ta da ya cire alif harfu jazmin, to da ya cire alif sai ya zama da ta'un da sinin sun haɗu sun yi taqarubi. Amma da akwai alif kaga ba su haɗu ba.
To tunda asalin karatun, asalin kalmar akwai harfin da aka ɗebe saboda jazma, shine wa ma laysa majzuman, banda abin da ya zama an sun haɗu ne saboda an ɗebe wani abu saboda jazma, shi ma ba a digami saboda dalilin asalin su akwai wani harfin da aka ɗebe saboda jazma. To idan jazim ya zo ya jazma ga wata kalma wadda aka ɗebe wani abu cikinta, to ita ma babu. Ba ka cewa walam yusa'atan, a walam yuta sa'atan min al-mal, walam yuta sa'atan, haka za karanta shi. Sai ya ce wala mutathaqila, kuma kada na farko daga cikin guda biyu, ko mutaqarabaini ko mutajanisaini, to kada harfin farko ya zama mutaqqal ne, ya zama yana shadda, kai ya zama mushaddad musaqqal. Idan ya zama mai shadda, to ba za a shigar da shi a cikin na biyu ba. Kamar ka ce alaysa minkum rajulun rashid, rajulun rashid, kaga da lamun da ra'un akwai taqarubi. To amma kuma lamun ta zo da tanwini, lamun ta zo da tanwini ta farko, alaysa minkum rajulun rashid, ba ka cewa alaysa minkum rajul rashid, rajul rashid, a sai ka ce rajulun rashid. Idgham kamil a can, ba idgham mutaqarabaini alkabir ba, ba shi zaka yi ba. To wayannan abubuwa guda huɗu su aka ce ma mawani'ul idgham alkabir almutaqaribaini aw almutajanisaini, suna hana idgham almutaqaribaini da kuma mutajanisaini aukuwa idan wayannan sharuɗa guda, idan wayannan ka'idoji suka zo gabanin harfin farko. Fa zuhzi 'anil nar alladhi hahu mudghamun wa fil kafi qafun wa huwa fil qafi udkhila khalaq kull shay'in laqsuran wa uzhira idha sakana al harfu alladhi qablu aqbala. Yace fa zuhzi 'anil nar, ana shigar da ha'un a cikin ainun, kamar ka ce faman zuhzi 'anil nar, faman zuhzi 'anil nar, ka shigar da ha'un a cikin ainun. To sai ce fa zuhzi 'anil nar alladhi hahu mudghamun, ha'un tashi ana shigar da ita a cikin ainun a wuri ɗaya a cikin alqur'ani, nan wurin kawai, nan kawai aka shigar da ita. Amma in ba nan ba, ba a shigar da ha'un a cikin ainun. Kuma in kun lura a cikin karatun da muka wucen baya babu ainu. Shifa lam taduk nafsan biharum dawadanin tawakana da husnin sa'a minhu qajjala, amma akwai ha'un babu ainun. Dalilin shi kawo ainun tunda ita kwala guda ce a cikin alkur'ani mai girma, sai bai la'akari da ita ba, bai sa ta cikin jerin harfa 16 ba, sai bata ita kadai. Da haka kawai ha'un na shiga cikin ainun, ainun ba ta shiga cikin kowa illa ha'un kawai ke shiga cikin ta. Fa zuhzi'a 'anil nar. An fahimci wannan ko? Da zaka ce fala junaha alaikum, nan ma ba za ka shiga ba. Wa fil kafi qafun wa huwa fil qafi udkhila. Qafun tana shiga cikin kafin, haka ma kafin tana shiga cikin kafin a cikin kalmomi guda biyu kenan. Kowanne na shiga cikin wani, kafin na shiga cikin kafin, kafin ma tana shiga cikin kafin. Sai ce kamar misali ya kawo cikin waƙar, ya ce khalaq kulla shay'in, kaga wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, kaga wa khalaqa ku, kaga ga kafin ga kafin, sai ce wa khalaq kulla shay'in, kafin ta shiga a cikin kafin, khalaq kulla shay'in lak qusuran, kaga wa yaj'al laka qusura, kun ga kuma kafin ce za ta shiga cikin kafin, wa yaj'al lak qusura, wa yaj'al lak qusura. To sai muka ce wa uzhira, amma ana yin izhari ko kafin ce ta fara zuwa ko kafin ce ta fara zuwa, to ana yin izharin su dukan su su biyu ɗin nan idza sakana al-harfu alladhi qablu, idan harfin da ya zo gabanin su yana dauri. Idan kafin ta fara zuwa, to ba a shigar da kafin cikin kafin idan ya zama abin da ya zo gabanin kafin dauri gare shi. Ba a shigar da kafin cikin kafin idan ya zama abin da ya zo gabanin kafin dauri gare shi. An gane ko? Kamar ka ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, wa fawqa, Kulli, kaga fau an samu harfi mai ɗauri. To haka to shikenan ya hana a shigar da kafin cikin kafin. Wa fawqa kulli, baka ce wa fawqa kulli, a'a, wa fawqa kulli za karanta. Haka ma kuma ka ce kamar wa tarakuka qa'ima, wa tarakuka qa, ku ka qa, kaga kafin ga kafin, amma wawan ya zo gabaninta, sai ka ce wa tarakuka qa'ima, ba za ka ce wa taraku qa'ima ba, za ka irgani ba nan, saboda mi? Idan sakana al-harfu alladhi qablu aqbala, idan harfin da ya zo gabani ya zama da dauri. Duka ban fahimci ibara ko? Wa fi dhil ma'arid ta'ruju al-jim mudghamun wa min qablu akhraj shatahu qad tataqala. Wai ya fara mana bayani wani akan wancan shifa lam tadiq ɗin nan, harfin nan 16, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan. Ya fara, kun ji ya fara magana kafin da kafin, kowanne na shiga cikin wani. To yanzu kuma sai ya ce wa fi dhil ma'arid ta'ruju al-jim mudghamun. A cikin dhil ma'arij, wato suratul ma'arij, sa'ala sa'ilun bi'adabin waqi', ta'ruju al-jim mudghamun, jimun ana shigar da ita a cikin ta'un. Dil ma'arij ta'rujul mala'ika, maimakon dil ma'ariji sai ka shigar da jimun a cikin ta'un. Dil ma'arij ta'ruju, dil ma'arij ta'ruju, jimun ya shige a cikin ta'un. Wa min qablu akhraj shatahu qad tathaqqala. Ai gabanin wannan ma ya zo cikin Qur'ani akwai wani wanda ya zo a cikin suratul Fath inda Allah ke cewa akhraja shata'ahu, sai ka ce akhraj shata'ahu, akhraj shata'ahu fa'azarahu, akhraj shata'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa. Kaga kenan jimun tana shiga a cikin haruffa guda biyu, da ta'un da shin. Shine ibarat. Wa inda sabilan shinu dhil arshi mudghamun wa dada li ba'di sha'nihim mudghaman tala. Wa fi zuwijat sinun nufus wa mudghamun lahu ar-ra'su shayban bi ikhtilafin tawassala. Yace wa inda sabilan, inda Allah ke cewa labitaghaw ila dhil arshi sabila, to sai ya ce wa inda sabilan, a wajen wannan kalma ta sabila, shinu dhil arshi, wannan shinun ta dhil arshi mudghamun, ana shigar da shinun din a cikin sinun. Dhil arsh sabila, idan labitaghaw ila dhil arsh sabila, shinun ta shiga a cikin sinun. Mun gane wannan ko? Wa dada li ba'd sha'nihim mudghaman tala. Haka nan dadun wadda zo a cikin suratul nur ne ko? Ita ma ana shigar da ita a cikin shinun da ta zo bayanta. Fa idza sta'danuka li ba'd sha'nihim, to yana shigar da dadun a cikin shinun, sai ce li ba'd sha'nihim. Fa idza stadanuka li ba'd sha'nihim fadan liman shita minhum. Li ba'd sha'nihim, dadun ta shiga a cikin shinun. Wa fi zuwijat sinun nufusi wa mudghamun. Sannan a cikin kalmar zuwijat a cikin suratul Takwir, wa idan nufusu zuwijat, wa idan nufusu zuwijat, to wannan sinun nufusu zu tsakanin sinun da zayun, to sai ce sinun ɗin nan ana shigar da ita a cikin zayun. Wa idan nufus zuwijat, wa idan nufus zuwijat, kaga sinun ta shiga a cikin zayin. Mun fahimci wannan ko? Na'am. Yace lahu ra'su shayban, wannan kalmar lahu tana magana akan Imam Susi. Ar-ra'su shayban, shigar da wannan sinun ta ra'su shayban, ka shigar da sinun cikin shinun, ya ce lahu ta Imam Susi ce, ma'ana Imam Susi shi ke da wannan mazhaba ta ya shigar da wannan sinun ta ra'asu a cikin shinun ta shaiban.
Sai ka ce washta'ala ar-shayba, washta'ala ar-shayba. Kaga sinun ta shiga a cikin shinun, amma sai ya ce bi ikhtilafin tawassala, akwai khilafa ta cewa kana yin izhari. Washta'ala ar-rasu Shayba, washta'ala ar-rasu Shayba, kenan zaka yi idgami, zaka iya kuma izhari, shine bi ikhtilafin tawassala, tare da khilafa wadda ta ci daga wurin Imam Susi. Walidal kilmun turbu sahalin zaka shadan ضفا ثم زهد صدقه ظاهر جلا ولم تدغم مفتوحة بعد ساكن بحرف بغير التاء فاعلمه واعملا. أديدي بيتي ندريد 44 الإمام الشاطبي yake cewa walid dali kilmun, dalun tana shiga a cikin harfa guda 10 da suka zo a farko-farkon kalmomi guda 10 da za mu ambata a cikin wannan baiti. Su ne turbu sahalin zaka shadan dafa thamma zuhudun sidquhu zahirun jala. Wato kenan kalmomin guda 10, kowane harfi na farkon kalma shine ɗaya daga cikin harfin guda 10. Na ɗaya akwai ta'un, sinun, zalun, shinun, dadun, tha'un, zayun, sadun, za'un, jimun. To waɗannan harfa guda 10 da muka ambata duka dalun tana shiga a cikinsu. Misalin dalun ta shiga cikin ta'un, Allah subhanahu wataala na cewa fil masajidi tilka hududullah. To sai ya ce fil masajid tilka hududullah, sai shigar da dalun a cikin ta'un. Haka ma adada sinin, sai ce adas sinin, adas sinin a cikin suratul Isra. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin, adas sinin. Haka ma sai ce yakadu sana barqihi, yakad sana barqihi. Dalun ce ta shiga a cikin sinun, sai kuma dalun a cikin zalun. Wal qala'id dhalik, sai ka ce wal qala'id dhalik, da kuma min ba'di dhalik, min ba'd dhalik. Dalun ta shiga a cikin zalun. Haka ma dalun na shiga cikin shinun. Wa shahida shahid, wa shahish shahid. Haka ma dalun tana shiga a cikin dadun. Min ba'd darra massatuhum. Dalun tana shiga cikin tha'un. Man kana yurid thawaba ad-dunya. Dalun tana shiga cikin zayun. Turid zinatal hayati ad-dunya. Dalun tana shiga cikin sadun. Nafqidu suwa'al malik, nafqis suwa'al malik. Dalun tana shiga a cikin za'un. Min ba'di zulmi, min ba'd zulmi. Dalun tana shiga a cikin jimun. Wa qatala Dawud Jalut, wa qatala Dawud Jalut. To sai ce muna walam tudgham maftuhatan ba'da sakinin bi harfin bi ghairi ta'i fa'lamhu wa amala. Amma ga wani sharadi, ko da ya ce dalun tana shiga cikin waɗannan harfa guda 10, to banda in dalun ta zo da fatha bayan sakin, an samu sakin harfi mai ɗauri ya zo bayan shi aka samu dalun da fatha, kamar ka ce ba'da, ba'da, kaga ainun da ɗauri, dalun da fatha. To in an samu rin haka, to dalun ba ta shiga cikin harfan da muka magana. Wato kenan idan dai dalun ta zo da fataha bayan sakin, to ba ta shiga cikin dukkan harfan guda 9 sai ta'un kawai. Daman ta'un na cikin goman. To in ta zo da fataha bayan sakin, to cikin ta'un kawai ta shiga, Ba ta shiga cikin sauran guda tara. Amma in ba haka ba, tana shiga cikin harfa guda 10 baki ɗaya. Mun face bara ko? Sai ka ce misali thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Ba'da dhalika, kaga ya kamata a shigar da dalin cikin zalun, amma saboda dalun ta zama maftuhatun ba'da sakinin, to ba a shigar da ita cikin zalun. Da ya ce bi harfin bi ghairi ta'i, kowane harfi ne inda ba ta'un ba ne. Baka cewa thumma innakum ba'd dhalik, a kuskure ne. Thumma innakum ba'da dhalik, izhari zakai don mi da an samu dalun maftuha ba'da sakin. Haka ma ka ce wa ataina Dawuda zabura. Dawuda an samu dalun da fataha bayan wawun mai ɗauri, sannan an samu zayin zabura, nan ma ba za a shigar da dalun a cikin zayin ba. Sai daga ce wa ataina Dawuda zabura, ba za ka ce Dawud zabura, ba za ka shigar ba, ba za ka idgami ba, sai daga izhari na dalili an samu ta'un maftuha ba da sakin. Amma idan aka samu irin haka sai ya zama ta'un ce ta biyo baya, to shi kenan dama ya ce ana shigarwa inda ta'un ce. Min ba'di ma ka tazighu qulubu fariqin minhum, sai shigar da dalin cikin ta'un, duk da cewa ta zama maftuha ba al sakin, amma tun da ta'un ce to zai shiga ciki. Kun gane ibara ko? Nan kawai zai shiga wa, amma saura ba zai shiga ba a cikin su. Haka ma inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, ba'da tawkidiha, nan ma zai shiga. An gane ko? Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, ba'da tawkidiha, zai shiga da dalun a cikin ta'un, saboda sun ittifaqin cewa an samu dalun maftuha ba sakin, amma kuma ta'un ta biyo baya, shi ganin zai shiga. Na'am. Wa fi ashriha wa ta'i tudghamu ta'uha wa fi ahrufin wajhan anhu tahallala فمع حملوا التوراة ثم الزكاة قل وقل آت ذا ولتأت طائفة على وفي جئت شيئا أظهروا لخطابه ونقصانه والكسر لدغام سهلا. وفي عشرها والطاء أتكين waɗancan harfa guda 10 da muka faɗa, turbu sahalin zaka shadan dafa thamma zuhudun sidquhu zahirun jala. To waɗancan guda 10 sai ce wa fi ashriha, a cikin waɗannan harfan guda 10 watta'i da kuma harfin ta'un. Wa fi ashriha watta'i sai ce tudghamu ta'uha, ta'un na shiga cikin harfa 10 wancan da muka ambata tare da ta'un. Abin nufi can mun ce dalun na shiga cikin guda 10, to yanzu ta'un ce ka shiga cikin waɗancan guda 10 tare da ƙarin ta'un. Amma in mun ƙara ta'un sai mu ce da turbu, saboda ta'un yanzu ta haɗu ta'un sun zama mutamasu ne, ko ba haka ba? Mun ce ta'un na shiga cikin 10, to tun da ta'un a farko can, to sai mu cire ta'un sai mu sa ta'un madadinta, kenan sun zama 10 har yanzu. Shine wa fi ashriha. Sai ka ce turbu, me kon turbu, sai ka ce turbu sahalin zaka shadan dafa thumma zuhudun sidquhu zahirun jala. Sai goma goma su maimakon ta'un ka mai da ita ba'un, domin in ka ba ta'un to ta'un ta shiga cikin ta ya hita min babil mutaqarabaini da mutajanisaini, ya koma min babil mutamathilaini. Mafhum? To don haka kenan yanzu ta'un tana shiga cikin harfa guda 10 gami da ta'un. To sai ka ce misali ta'un tana shiga cikin ta'un, al-mala'ikatu tayyibin, al-mala'ikatu ba al-mala'ikatu tayyibin. Ta'un tana shiga cikin sinun harfi na biyu, Wa amilu salihati sanudkhiluhum, wa amilu salihat sanudkhiluhum. Ta'un tana shiga cikin zalun. Wadh-dhariyati dharwa, wadh-dhariyat dharwa. Ta'un ta shiga cikin zalun. Ta'un tana shiga cikin shinun, shine bi arba'ati shuhada, bi arba'a shuhada. Ta'un ta shiga cikin shinun. Haka ma ta'un tana shiga cikin dadun. Wal adiyati dhabha, wal adiyat dhabha. Ta'un ta shiga cikin dadun. Haka ma ta'un tana shiga cikin ta'un. Yawmal qiyamati thumma, yawmal qiyamati thumma, sai ka idgamin ta'un a cikin ta'un. Haka ma ta'un tana shiga cikin zayun. Wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumara, ila aljanna zumara. Haka ma ta'un tana shiga cikin sadun. Wal mala'ikatu saffan la yatakallamun, wal mala'ika saffan la yatakallamun. Ta'un tana shiga cikin za'un.
الذين تتوفاهم الملائكة الظالمي أنفسهم.
Haka ma ta'un tana shiga cikin jimun.
وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا، وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا.
Waɗannan su ne harfa guda 10 da ta'un take shiga a cikinsu. Sai ya ce wa fi ahrufin wajhani anhu tahallala. Akwai wasu kalmomi waɗanda suke da huska guda biyu anhu daga Imamu Susi. Wato akwai wasu kalmomi waɗanda ke da jawazu wajhaini, imma kai idgham al-kabir ko mutaqaribaini ko mutajanisaini, ko kuma kai wato al-izhar. Kuma dukan su dama tunda muna magana ta'un ne na shiga cikin wasu haruffa, to ta'un ce za ta shiga cikin waɗannan haruffa amma akai khilafa, ko ka idgamin ta'un cikin su ko ka izharin ta'un da wancan haruffan. Kalmomin su ne fa ma hummilu Taurata, kaga
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها، مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها.
To ko kuma ka ce
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها.
Kaga wannan zari. Sai ce thumma zakata, sannan kuma az-zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم.
A cikin Bakara, wata aya cikin Juma'a, wannan kuma a cikin Bakara.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم.
Ko kuma
وآتوا الزكاة ثم توليتم.
Shine wazahaini, imma al-izhar wa imma al-idgham. Sannan sai ga cewa wa qul ati dhal, to shine inda Allah ke cewa
وآت ذا القربى حقه.
To shi sai karanta
وآت ذا القربى حقه.
Ko kuma ce
وآت ذا القربى حقه.
Wal ta'ti ta'ifatun ala.
ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك.
To Imamu Susi sai ce
ولتأت أخرى لم يصلوا.
Ko kuma ya karanta da izhari.
ولتات طائفة أخرى لم يصلوا.
Mun gane ibara ko? To waɗannan kalmomin guda huɗu da ya kawo a cikin wannan baiti su ne ke da khilafa, in ma ka izhari wa in ma kuma ka idgami. Wa fi ji'ti shay'an azharu li khitabihi wa nuqsanihi wal kasru lidgham sahala. Yake cewa wa fi ji'ti shay'an, a wajen wannan kalma ta
لقد جئت شيئا فريا.
Laqad ji'ti shay'an fariya. To sai ce azharu, almajiran Imamu Susi sun yi izhari ga wannan kalma.
لقد جئت شيئا فريا. لقد جئت شيئا فريا.
To almajiran Imamu Susi sun yi izhari ga wannan kalma li khitabihi, saboda samun ta'ul mukhatab. Ai can mun ce idza lam yunawwan aw yakun ta mukhatabin, ko ba mu hana ba? Muka ce khalaqta dina, ba za mu yi ba. Haka ma wajen laqad ji'ta shay'an nukra, duka ta'ul khitab ce, ba za a yi ba. Laqad ji'ta shay'an, na kuma ka ce ji'ti shay, kaga bambanci shine kasara. Ji'ta shay'an, ji'ti, duka dai ta'ul mukhatab ce. Wancan lamirin namiji, wannan lamirin mace. Amma sai kawo wannan ji'ti mai kasara kawai, sai ce sun yi izharin ta li khitabihi, saboda ta'ul mukhatab kamar da muka sani a can baya. Sai ce wa nuqsanihi, da kuma wato shi fi'ilin naqishi ne. Kaga in ka ce ji'iti, ji'iti, tun an samu alhamza tsakiya ya zama fi'ili naqis. To saboda zama ne naqis, wal kasru, da kuma samun kasara ga ta'ul mukhatab, lidgham sahala. To idgham ya yi sauƙi, yana so nuna mata ma wannan kalma tana da jawazo jayi, amma ya kawo ibarar aida an hana, amma dalilin nuqsani da kasara yin idgami ya yi sauƙi bisa ga yin izhari. Sai ka ce
لقد جئت شيئا فريا.
Kenan kuma ka samu ka ce
لقد جئت شيئا فريا.
Jawaz wa zaini. Kenan in ka bi huska cewa an samu ta'ul khitaba, to sai kai izhari. In ka bi cewa nuqsanihi wa kasrihi, sai kai idgami. Amma wanda ke da fataha to da bai kasara, ko da ya zama naqis, to ba a yi mashi idgami saboda bai zama al-maksur ba. To wannan kalma ta ji'iti ita kawai da wannan khilafa, banda laqad ji'ta shay'an nukura, laqad ji'ta shay'an imra, khalaqta dina, duk banda su. Mun fahimci ibara ko? Wa fi khamsatin wa hiya al-awa'il tha'uha, wa fi as-sad thumma as-sin dhalun tadakhala. Wa fi khamsatin, a cikin harfa guda biyar, wa hiya al-awa'il, su ne harfa biyar na farkon wa'ancan guda 10 da muka yi. Sai ka ce turbu, sahalin, zaka, shadan, bafa, sai ka tsaya nan wurin. To waɗannan harfa guda biyar shine ke cewa wa fi khamsatin wa hiya al-awail. Sai ya ce ta'uha, to ta'un na shiga cikin su, ta'un na shiga cikin harfa guda biyar na farkon 10 waɗancan. Mun gane turbu, sahalin, zaka, shadan, bafa, to ta'un tana shiga a cikin su. Kaga misalin cewa ta'un na shiga cikin ta'un, to suka ce
Haythu tu'marun, haythu tu'marun.
Sannan ta'un na shiga cikin sinun.
Wa waritha Sulaimanu Dawud, wa waris Sulaimanu Dawud.
Haka ma ta'un tana shiga a cikin zalun.
Wal an'ami wal harth dhalik, wal an'ami wal harth dhalik.
Wal harth dhalik. Sannan ta'un na shiga cikin shinun. Haythu shi'tuma, hayshituma. Ta'un tana shiga cikin dadun, harfi na ƙarshe. Hadithu dayfi Ibrahim, hal ataka hadith dayfi Ibrahim. Kaga ta'un ta shiga cikin harfa guda biyar, kuma na farkon guda 10 can da muka ambata. Wa fi sadi thumma sin zalun tadakhala. Sannan zalun tana shiga a cikin sadun da sinun. Zalun na shiga cikin sinun inda Allah ke cewa fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Sai ka ce fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, da kuma wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Sai ka ce wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Wato kaga kenan zalun ta shiga cikin sinin wuri biyu. To sai kuma zalun na shiga cikin sadun. Mattakhadha sahibatan wala walada, mattakhadha sahibatan wala walada, mattakhadha sahibatan wala walada. Zalun ta shiga cikin sadun. Wa fil lam ra'un wa hiya fi ra wa uzhira idan fataha ba'da al-musakkan munzila. سوى قال ثم النون تدغم فيهما على إثر تحريك سوى نحن مسجلا. وفي اللام راء، راء tana shiga cikin lamun, wa hiya fi ra, ita ma lamun tana shiga cikin ra, wato bas basa kowa yana shiga cikin wani. Kamar misalin ka ce hunna atharu lakum, ra'un da lamun, hunna athhal lakum wa sakhkhara lakum wa sakhkhal lakum wa ikhtilafil layli wan nahari laayat, an-nahari laayat, wa ikhtilafil layli wan nahari laayat. Kaga duka waɗannan ra'un ce ta gabaci lamun, kuma duk ta shiga cikin lamun ko? Ra'un ta zo farko kuma duka ta shiga cikin lamun. To sai kuma lamun ta zo farko ta shiga cikin ra'un. Qala innama ana rasulu rabbik. To Imam Susi sai ya ce qala innama ana rasul rabbik kamathali rih, kamathal rih أرسل رسوله بالهدى، أرسل رسوله بالهدى. Kaga lamun ta shiga cikin ra'un, ra'un ma ta shiga cikin lamun. Amma sai ya ce wa uzhira, amma dukansu ana musu izhari. Lamun ce ta fara zuwa ta gabaci ra'un, to ana mata izhari. Ko ra'un ce ta gabaci lamun, to duka za a masa izhari. Yaushe? Sai ya ce idan fataha ba'da al-musakkani, idan aka yi malamun ko ra'un fataha ba'da al-musakkani, bayan harfi mai dauri. Wato idan lamun ta fara zuwa kuma ta kasance da fataha bayan mai dauri, ko ra'un ta fara zuwa ta zo da fataha bayan mai dauri, to dukan su ana izharin su, ba a shigar da su cikin na gaban. Kamar inda Allah ke cewa waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Waf'alul khayra, ya ummi dauri ta gabaci ra'un, sai ka ce waf'alul khayra la, kaga namun ta zo, to nan izhari za kai waf'alul khayra la'allakum, ba maganar yin idgami. In kan lura ko cikin adiyati da an ka ce wa innahu li hubbil khayl la shadid, an ka saka da ra'un cikin lamun, khairi kasara ce ba fata ga ra'un ba, duk da dauri ya zo gabaninta, amma cewa an ka in ya zo da fataha kaga nan kuma kasara ce. Wa innahu li hubbil khayl la shadid, to na za a yi idgami, amma nan za a yi izhari saboda ra'un da fataha kuma sakin ya gabace ta. Haka ma ka ce Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kaga adh-dhikra li dhikr an daura kafin, ba za ka idgami a nan ba, sai ka izhari ka ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana. Haka ma idan ka ce fa asaw rasul rabbihim, kaga gabanin lamun an samu wawun, to nan ma izhari za ka yi, ba idgami, saboda an samu lamun da fataha rasula, amma wawun mai dauri ta gabace ta, to nan ma imtana al idgham, idgami ya hannu. Haka ma ka ce innal abrara lafi na'im, abrara kaga ra'un ta biyu da fataha, to alif ya gabace ta, abrara la, to nan ma izhari za ka yi. Fa yaqula rabbi laula akhartani, fa yaqula rabbi, nan ma an samu lamu da fataha, wawu ta gabace ta, to nan ma izhari za ka yi. Mun fice bara ko? To sai ce duka wannan sharuɗa in suka taho, lamun ko ra'un suka zo da fataha gabanin sakin, to shikenan imtana al idgham. Sai ce siwa qala, in ban da kalmar qala. Kun ga qala lamun ta zo da fataha, alif ya gabace ta, to in ra'un ta zo baya, in ra'un ta zo bayan ta, to ita qala ana mata idgami. Wa idh qala rabbuka lil mala'ika qala rajulan min alladhina an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab. Kaga qala rajulan, to nan ma kana cewa qala rajulan saboda qala ce. Kun fahimci ibara ko? Na'am. Sai ce thumma nunu tudghamu fihima, sannan ita kuma nunun ana shigar da ita fihima a cikin lamun da ra'un. Nunun tana shiga cikin lamun da ra'un. Kamar ina? Kamar ka ce misali inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa idh ta'adhana rabbuka, wa idh ta'adhana rabbuka, sai ka ce wa idh ta'adhara rabbuka, wa idh ta'adhara rabbuka falamma tabayyana lah, falamma tabayyana lah. Duka in kuka lura nunun ce ta shiga cikin lamun, can farko kuma nunun ce ta shiga cikin ra'un. To sai ya ce ala ithri tahrikin, ita ma nunun ba ta shiga cikin lamun da ra'un irin kwatancen wancan wasannin da muka ce. Amma nan ko da yake can mun ce in lamun da ra'un suka zo da fataha bayan sakin, to ita nunun in dai daure gabace ta kowane wasali gare ta ba a shiga da ita, ba sai fataha ba, ba sai fataha ba. Kowane wasali ya zo da ita, ko fataha ce kai, ko zamma ce kai, ko kasara ce, in dai dauri ya gabace ta to ba a shigar da ita cikin lamun da ra'un, ba sai ba in ta zo da fataha ba. Amma kun ga lamun da ra'un da muka yi magana cewa muka yi sai in sun zo da fataha ba da sakin. Amma ita nunun kawai in sakin ya zo gabaninta to ba a shigar da ita cikin lamun da ra'un. Sai ya ce kamar misali inda Allah ke cewa bi izni rabbihim min kulli amr, kaga bi izni nunu ta zo da kasara amma an samu dauri gabaninta, to daurin ya hana shigar da ita ko da yake kasara gare ta. Sai ka ce bi izni rabbihim, baka idgami. Haka ma waj'alna muslimaini laka, muslimaini laka, nan ma nunun ta zo da kasara kuma an samu ya'un mai dauri gabaninta amma ba a shigar da ita, sai ka ce muslimaini laka, ba idgami. Kun ga kenan ba fata aka ni ba nan wurin ko? Haka ma ma yakunu li an ubaddilahu, kaga ma yakunu nan ma kaga zuma gare ta, to amma abin da aka ni ga nunun kawai shine dauri. To nan ba baka cewa ma yakuli, sai ka ce ma yakunu li, kai izhari. Ita ma sai ce siwa nahnu musjala, in banda kalmar nahnu musjala mutlaqan duk in ta zo cikin Qur'ani ita ma ana shigar da ita. Ita ko da yake kace nahnu an samu nunun dauri ya zo gabaninta, to amma in kalmar nahnu ce tana shiga. Wa nahallahu mukhlisun, wa nahallahu abidun, wa nahallahu muslimun. Kun ga duka ana shigarwa tunda kalmar nahnu ce. Shi yasa ce siwa nahnu musjala, in banda kalmar nahnu a duk inda ta zo cikin Alkur'ani mai girma.
Wa nahnu lahu muslimun, wa nahnu lahu abidun, wa nahnu lahu mukhlisun. To duka yana shigarwa a cikin wannan kalma. Wa tuskanu anhu al-mim min qabli ba'iha ala ithri tahrikin fatukhfa tanazzula. Sai ya ce wa tuskanu anhu al-mim, ana yi ma mimun dauri min qabli ba'iha, idan ita mimun din ta zo gabanin ba'un. Wato idan aka samu mimun da harka da wasali sai kuma ta zo gabanin ba'un, to za a shigar da mimun a cikin ba'un. Dama sharadin idgami shine ai sai an daura harafin na farko, ko da ke wasali gare, ko da yana da wasali sai an daure shi sannan yake samun damar shiga cikin na gaba. To sai a daura mimun sai ta shiga cikin ba'un. Kamar misali ka ce rabbukum a'lamu bikum, a'lam bikum, idgami ne an kai ko me an kai? Sai ce fatukhfa, sai a yi mata ikhfa'i tanazzula a makohin idgami. Anan shi Imamu Susi ikhfa'i zai yi a makohin idgami. Kun ga shi babu idgami yake, amma nan don kai bata haka nan, don ya ga idgamin bai yiwa, amma sai ce to duk da haka nan sai an yi ikhfa'i madadin idgami. Sai ka ce rabbukum a'lam bikum fatukhfa tanazzula, sai ka yi mata ikhfa'i a makohin idgami. Haka ma ka muka ce Allahu yahkumu bainakum, Allahu yahkum bainakum, maimakon yahkumu bainakum. Haka ma fa ahkumu bainakum fima, fa ahkum bainakum. Haka ma alladhi allama bil qalam, allam bil qalam. An gane ko? To sai ce ala ithri tahrikin, shi ma dai a irin kwatancen wancan wasalin, idan aka samu dauri ya zo gabanin mimun ta farko wadda za a shiga cikin ba'un, to in dauri ya gabace ta, ita ma ba a shiga da ita. Kamar ka ce wa wasa biha Ibrahimu banihi, Ibrahimu banihi, ka gabanin mimun an samu ya'un mai dauri, haka zaka bashi Ibrahimu banihi, ba za ka yi ikhfa'i ba a makon idgami. Haka ma ka ce la taqata lana al-yawma bijaluta, la, sai ka bashi a haka la taqata lana al-yawma bi al-yawma bijaluta, mimun ba ta shiga cikin ba'un saboda dauri ya gabace ta. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Wa ulul arhami an samu mimun da kasara amma alif ya gabace ta dauri, sai kuma ga ba'un ba'dhum, to nan ma izhari za kai a madadin ikhfa'i. Wa ulul arhami ba'dhum, haka za karanta shi. Wa fi man yasha'u ba yu'adhibu haythuma ata mudghamun fadr al-usul li ta'sula. A daidai baiti na 153 al-imam ash-Shatibi yake cewa wa fi man yasha'u ba yu'adhibu haythuma ata mudghamun. Wato idan aka samu yu'adhibu man yasha'u, kalmar man yasha'u idan ta zo bayan yu'adhibu to za a yi mata idgami, za a yi idgamin ba'un a cikin mimun. Yu'adhibu man yasha'u sai ka ce yu'adhim man yasha, kenan kai al-idgamul kabir al-mutajanisaini, dan da ba'un da mimun mai tasu ɗaya. To shine yake nufi da wa fi man yasha'u ba yu'adhibu. A cikin kalmar man yasha'u to ana idgamin ba'un ta yu'adhibu, kace yu'adhim man yasha haythuma ata, duk inda ta zo a cikin Alkur'ani mai girma. Kaga kenan ba ya keɓance wuri ɗaya ba ne, shi yasa ce haythuma ata, duk inda ta zo mudghamun za a yi mata idgami ita ba'un din a cikin mimun. Yu'adhim man yasha. Sai ya ce fadril usula, ka je ka san usul na wannan karatu, li ta'sula, don ya zama ka samu tushen inda karatun ya fito, kai ma ka ɗauko tushen karatun, ka je ka nemi tushen karatun don ka ɗauko tushen karatun.
To shine fadrul usula, ka san tushen karatun da ta'asula don ya zama kayan riko da tushen. Ita wannan kalma ta yu'adhibu man yasha'u ta zo wuri biyar a cikin Alkur'ani mai girma, kuma dukansu ana yi musu idgami. Kaga akwai wanda ya zo a cikin suratu Ali Imran, yu'adhibu man yasha'u, sannan akwai na Ma'ida, yu'adhibu man yasha, akwai cikin suratul Ma'ida, akwai cikin suratul Ankabut, akwai cikin suratul Fath. Dukansu yu'adhibu man yasha. To sai ka ce yu'adhim man yasha, yu'adhim man yasha. Ba'un ta shiga a cikin mimun wurare guda biyar a cikin Alkur'ani mai girma wajen yu'adhibu man yasha. An fahimci wannan ko? Akwai yu'adhibu man yasha a cikin suratul Baqara wuri ɗaya, inda bai kawo ba a cikin wannan wurare guda biyar, bai sa da shi ciki ba. Dalili kuwa shine, kun ga mun ce yu'adhibu, ba'un tana da raf'a, yu'adhibu man yasha. Idan aka shigar da ba'un mai raf'a a cikin mimun, kun ga sun zama al-idgamul kabir al-mutajanisaini, saboda dukkan suna da wasulla. Amma a cikin Baqara yu'adhibu man yasha'u, yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. A wajen Imamu Susi wannan ba'un ta yu'adhibu dauri gare ta, yu'adhib man yasha. A can ma zai ce yu'adhim man yasha, amma min babil idgami sagir, tun da dauri ga ba'un. Karatu su guda da wannan, amma saboda wancan idgamu sagir ne, yu'adhim man yasha, ba'un na da dauri an shiga da cikin mimun. To tun da ba'un na da dauri, to min babil idgham sagir a wajen Susi. Amma a nan da yake ba'un tana da, tun da ba'un na da raf'a wajen waɗannan wuraren guda biyar, Alim Rana, Ma'ida, Ma'ida wuri biyu, sannan Ankabuti da Fati. To dukan su guda biyar ɗin nan yana musu idgamul kabir, saboda ba'un tana da raf'a. Amma a can Bakara daurin da ke gare ta shi yasa ya koma al-idgamul sagir. An fahimci wannan ko? Na'am. Wala yamna'u al-idgham idh huwa 'aridun imalataka al-abrari wan nari atqala. Wala yamna'u al-idgham imalata. Al-idgham al-kabir wannan da muke yi na Imam Susi ba fa zai hana yin imala ba. Wato kenan idgamul kabir a wajen Imam Susi bai hana yin imala, in imala ta zo kai idgamin ka kuma ka imala ka tare. Sai ya ce me yasa idgami bai hana imala? Sai ya ce saboda shi idgami idhu aridun, saboda shi bijirwa yayi. To saboda zaman idgami arid, to bai ko hana abin da ke asli, wanda imala asliya ce, thabita ce. Don kaga arid bai korar thabit, thabit ne ya kamata ya kori arid, ba arid ya kori thabit ba. To don haka imala thabita ce, idgami aridi ne. To idgami da yake aridi ba zai hana yin imala wadda yake usul bace thabita, tana cikin usul. Kun fahimci wannan ko? Sai ya ce kal abrari wan nari atqala, kamar ya kama misali a cikin babin, a cikin waƙar baiti yake cewa kal abrari.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Idgami bai hana imala ba. Kaga an yi idgamin kuma an yi imala lokaci guda. Kuma sai ce wannari, wannari athqala, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa ammal ladina shaqu fa fin nar lahum fiha zafirun wa shahiq. An gane ko?
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Haka ma واختلاف الليل والنهار لآيات. Kun ga duka dai Idgami bai hana imala ba. Idgami arib bai hana imala wadda take tana da asali ba a cikin usul. Na'am. Wa ashmim wa rum fi ghairi ba'in wa mimiha ma'al ba'i aw mimin wa kun muta'ammila. Yace wa ashmim wa rum, in kaga dama zaka iya yin ismam kuma zaka iya yin raumu. Kun san mun karanto abin da ya gabata cewa zaka yi al-idgham, abin da kuka ce ma al-idghamul mahad, tsantsan idgami, ka shiga shigarwa ta gaba ɗaya. To in kaga dama maimakon shigarwa gaba ɗaya zaka yi al-ismam ko kai al-rawmu. To kana iya kenan abin da gabata a can cikin karatunmu shine al-idghamul mahad, ko kuma kai ismam ko kuma kai rawmu. To shine yake cewa wa ashmim wa rum, kana iya yin ismam kuma kana iya yin rawmu bayan al-idghamul mahad, wanda duk karatunmu da ya gabata mun yi karatu ne a cikin al-idghamul mahad, tsantsa shigarwa. To bayan tsantsa shigarwa to kuma kana yin rawmu, kana ismam, kenan kana da huska uku a wurin karanta al-idghamul kabir a wajen Imam Susi. Muna fahimtar ibarar? Abin nufi shine kamar yanzu idan ka ce yaghfiru liman yasha'u, to kaga zaka idgami yaghfir liman yasha, yaghfir li, wannan shine al-idgamul mahad. Yaghfir liman, ka idgamul mahad tare ismam, ko kuma kai lamu yaghfiru liman, yaghfiru liman yasha, yaghfiru liman, kaka dan diga wannan rafa da ke gara'u. To wannan shine ar-ramu. To sai ce a duk inda ka zo a wajen wannan karatu zaka iya yin al-idgamul mahad, al-ismam, ar-rawmu. Sai ce fi ghairi ba'in wa mimiha ma'al ba'i aw mimin, in banda ba'un da ba'un, banda ba'un da mimun, banda mimun da ba'un, banda mimun da mimun. Wayannan wuraren guda huɗu in ka cire su, su kadai ne ba a yi musu ismam, ba a yi musu ramu. Amma saura da muka wuce bayan idgamul mahad za ka yi musu ismam, za ka yi musu ramu in kaso. Amma waɗanda da muka ambata ba'un da ba'un, ba'un da mimun, mimun da ba'un, mimun da mimun, to su ba a yi musu ramu, ba a yi musu ismam, sai dai al-idgamul mahad kawai. Wa kun muta'ammila, ka zama mai la'akari, mai lura. Ga misali abin da ke ni
Nusibu bi rahmatina man nasha.
Kaga nusibu bi, to nan suka ce nusib bi rahmatina, ba magana romu, ba magana ismam. Dole abin da kawai za kai shine al-idgamul mahad qawlan wahidan, babu romu ga wannan kalma, babu ismam, saboda ba'un ce da ba'un. Haka ma yu'adhibu man yasha, yu'adhibu man yasha, ba'un da mimun, nan ma babu raumu ba ismam. Sai ka ce yu'adhim man yasha, ba ta ɗaukar raumu, ba ta ɗaukar ismam, sai dai al-idgamul mahad. Haka ma mimun da ba'un, rabbukum a'lam bikum, rabbukum a'lamu bikum, rabbukum a'lam bikum, kaga mimun da ba'un, nan ma ba a samun raumu da ismam. Hasali ma a nan a nan ikhfa'i ne tanazzula, ba giran idgami. Mun san da wannan ko? Na'am. Rabbukum a'lam bikum, ba a yin raumu da ismam saboda zuwan mimun tare da ba'un, sai dai ka yi al-idgamul mahad qawlan wahidan. Wanda ke idgamul mahad a nan wannan shine yin ikhfa'i tanazzula a makohin idgami, kamar da faɗa can ko fa tukhfa tanazzula, sai ka ikhfa'i a makohin gidan idgamul kabir. Haka ma ya'lamu ma baina, ya'lamu ma baina aydihim, ya'lam ma baina aydihim, qawlan wahidan. Abin zaka shine al-idghamul mahad, babu raumu, babu ismam. Wayannan kalmomi ibara guda huɗu, to ba a yi musu raumu, ba a yi musu ismam. Shine al-imam Shafi'i yake cewa fi ghairi ba'in wa mimiha ma'al ba'i aw mimin wa kun muta'ammila. Wasu malamai sun ƙara A cikin mazhaban Imam Susi, ko da yake al-Imam Shatibi bai kawo ba, sun ce fa'un da fa'un, ita ma ba ta ɗaukar romu, ba ta ɗaukar ishmam. Ta'rifu fi wujuhihim, sai ka ce ta'rif fi wujuhihim, ta'rif fi wujuhihim. Nan ba maganar romu, ba maganar ishmam a wajen Imam Susi. Wannan kalma ta biyar malamai sun karata, ita ce kalma ta biyar, fa'un da fa'un. Amma idan ka ɗabe wannan ibara guda biyar da muka ambata a yanzu, to saura duka abin da ya gabata za ka iya raumu, za ka iya ishmam, za ka iya kuma al-idghamul mahad gare su baki ɗaya. Bari mu ba da misali. Idan kalma ta zama maftuha, wa shahida shahidun, kaga dalin na shadda, wa shahida sha, kaga dalin ta farko za a shiga cikin shinun tana da fataha. To a nan mi za mu yi? Wannan tana da huska ɗaya ta karantawa a wajen shi al-Imam Susi, shi ne mi za ka yi? Sai ka yi al-idgamul mahad, babu raumu, babu ishmam, domin raumu da ishmam ko can ba a yin su ga mai fataha. To sai ka ce wa shahid, wa shahid, babu raumu, babu ishmam. To amma idan ka samu kalma mai dammawa, kamar ka ce sayughfaru lana, kaga ra'un na da rafa, sayughfaru lana. To sai ce irin wannan kalma mai rafa ita kuma tana ɗaukar al-idgamul mahad, sayughfal lana, sayughfal lana. Na biyu kuma tana ɗaukar ar-rawmu, sai ka ce sayughfaru lana, sayughfaru lana, sayughfaru lana, ra'un ka diga mata rafa, wannan shine ar-rawmu. To sai na uku kuma kalma mai rafa tana ɗauka kuma al-ishmam, sai ka ce al-idgham al-mahad ma al-ishmam, sayughfar lana, sayughfar lana, ka shiga gaba ɗaya kuma ka ishmam. Sai kuma mai kasara, kamar ka ce misali inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kamathali rihin, kamathali rihin, lamun da ra'un. To sai ce shi kuma yana ɗaukar nau'i guda biyu, al-idgham al-mahad, al-idgham al-mahad. Sai ka ce kamathal rihin, kaga kamathal rihin, ka shigar da lamun cikin ra'un, al-idgham al-mahad. Ko kuma kayi ar-rawm, al-idgham ghayr al-mahad ma ar-rawm, sai ka ce kamathal rih, kamathal rih, ka dan diga wasalin na kasara. To wannan ya zama al-idgham ghayr al-mahad ma ar-rawmi. Wa idgham harfin qablahu sahha sakinun عسير وبالإخفاء طبق مفصلا خذ العفو وأمر ثم من بعد ظلمه وفي المهد ثم الخلد والعلم فاشملا. وإدغام حرف قبله صح ساكن, yin idgami na harafin da ya zama gabanin shi akwai wani harafi sahihi mai ɗauri. Kamar misali, za mu shigar da wannan harafi cikin wannan harafi, amma wannan harafi wanda za a shigarwa gabanin shi akwai wani harafi sahihi mai ɗauri. Ga misali nan, khudil afwa wa, kaga zaka shigar da wawan cikin wawan, amma wawan gabaninta ta farko an samu fa'un, kuma fa'un sahihi ya ce, don ba harfin madda ba ce. Daman harfin madda shine ghairu sahih. To fa'un ce ta zo, kaga samu sakinin sahihin, harfi ingantacce mai ɗauri. To shine qablahu sahha sakinun. To kaga khudhul afwa, kaga min ba'di zulmihi, kaga dalun da za a yi digami, amma ba dauri ya zo gabanin dalun. Fil mahdi sabiya, fil mahdi sabiya, an samu ha'un mahdi, ha'un ta zo dauri, shi ma sahha sakinun. Haka ma min al-ilmi ma lam, kaga il an samu lamun mai dauri, ita ma an samu kenan harfun sahihun sakin. Khuldi jaza'an, kaga khuldi an samu lamun ita ma mai dauri. To wayannan kalmomin duka sai ce ire-iren su, sai ce to yin idgamin harafin da ya zama gabanin shi an samu sakinin sahihun asirun, yana ba da wahala. Kace khudhil afwa wamur, Khudh al-afwa wa'mur fil mahsabiyya, fil mahsabiyya. Qad ja'ani min al-ilm ma lam, min al-ilm ma lam. Sai ce asirun, yin idgamin nasu yana wahala. Lahum fiha darul khuldi jazaan, darul khuld jaza, darul khuld jaza. Kun gani duk akwai wahala. To sai ce min ba'd zulmi, min ba'd zulmi. To sai ce duka ire-iren wayannan waɗanda harafin da zaka shiga to gabanin shi an samu harfin sakinin sahihun, harafi wanda ya zama ingantacce sahihi mai ɗauri. To sai ce yin idgami cikin irin haka asirun, yana ba da wahala, yana wahalarwa. To tunda yana da wahala me yakan yi a yi? Sai ce wabil ikhfa'i dabbaqa mafsila, wabil ikhfa'i, amma ta hanyar yin ikhtilasi, raumu shine ikhfa. Nan kalmar ikhfa tana ne ikhtilas, kadan huɗu wasalin. Sai ce tabbaqa mafsila, wannan shi ya dacewa ga tsari, shi ya dacewa ga yin karatun ya zama kwata-kwata a fahimci mai gani. Sai ka ce fil mahdi sabiya, fil mahdi sabiya, lahum fiha darul khuld jaza, darul khuld jaza. Kai ikhtilasi ar-rum. Qad ja'ani min al-ilmi ma lam, min al-ilmi ma lam. Ka hada wasali. Min ba'di zulmi, min ba'di zulmi. Khudh al-'afwa wa'mur, khudh al-'afwa wa'mur. Ka dan wadi wasalin. To sai ce yin haka kai ikhtilasi tabbaka mafsila, shi yafi dacewa da fitar da karatun filla filla, dalla dalla. To me ka so nuna maka nan wurin? Kenan zaka iya yin al-idgham al-mahd ko kuma al-idgham ghayr al-mahd ma'a ar-rawm. Alhamdulillah. Eh.